Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Rundunar Ajali na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Rundunar Ajali, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda yayin da Sharifatul Masliya ta zo nan a zancenta, sai mamaki ya kama Yarima da Bawa Palos. Rayanul Hassanu ya dube ta ya ce, "To menene dalilin da yasa kika ce kada mu shiga cikin birnin da rana? Kuma me yasa kika ce na ce da Sarki Yazid wata ɗaya kacal za mu yi a cikin birninsa?" Sharifatul Masliya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya shugabana, ka yi haƙuri da ni a yanzu domin ba ni da lokacin amsa tambayoyinka, saboda amsa ta mai ɗaukar dogon lokaci ce. Abin da nake so da ku kawai ku tashi mu ci gaba da tafiya, domin akwai sauran kwanaki 9 a gabanmu kafin mu isa birnin farko, wato birnin Baitul Bahalus, inda Sarki Yazid ke mulki." Ko da gama wannan jawabi, sai baiwa Sharifatul Masliya ta miƙe tsam ta tafi zuwa keken doki ta yi zamanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Yarima Rayyanul Hassanu da Bawa Falus ma suka miƙe suka yi shiri suka hau keken dokin aka ci gaba da tafiya. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Rundunar Ajali, littafi na uku. Marubucin ya ci gaba da cewa, sai da kafiri Hisham ya kwana 40 cif yana koya wa Kahasib ibn Musaila ilimin addinin Musulunci. Ya zama a cikin kwanaki 40 ɗin ya haddace ayoyin Alkur'ani mai girma kaf, kuma ya san fassararsa. Kai, idan ya biya maka karatun Alkur'ani a cikin muryarsa mai daɗi, za ka yi tsammanin cewa kakansa na 10 ma musulmi ne. Amma a zahirin gaskiya shi kansa ya kasance kasurgumin kafiri wanda bai taɓa duban gabas ba bare ya yi wa Allah sujada. Kuma rayuwarsa babu abin da ya tsana sama da musulunci da musulmai. Banda ilimin Alkur'ani, sai da Kahazib ya haddace hadisan ƙarya guda 12. Wa iyazu billah. Hakika kafirai sun daɗe suna yi wa musulunci zagon ƙasa a duniya. Amma da yake Allah ya yi alkawari cewa zai kare addininsa da kansa, gashi nan har yau har gobe ba su sami nasarar abin da suke son yi wa musulunci ba, kuma a kullum musulunci ƙara ɗaukaka yake da bunƙasa a cikin ƙasashen duniya. Bayan Sham ya gama baiwa Kahazib ibn Musaila dukkanin iyakar ilimin da ya sani, sai shiga jarraba shi don ya gane cewa zai iya yin abin da ake son yi ya je ya aiwatar har zuwa tsawon kwana 10. A cikin kwana 10 ne Hisham ya fahimci ai duk yadda yake zaton Kahazib ma ya wuce nan, domin abin da zai yi ma ko shi kansa ba zai iya ba. Ko da ya tabbatar da shiri ya kammala, sai umarci Sarki Durful Auzar ya sallami Kahazib ibn Musaila ya tafi zuwa birnin Nurul Jalis. Aikwa cikin gaggawa aka haɗa wa Kahazib goma ta arziki gami da isasshen guzuri, sannan aka ba shi bayi huɗu da ƙosassun dawakai biyar, aka sallame su suka kama hanya suka nufi birnin Nurul Jalis. Masu iya magana sun ce makaho baya yarda a yi wasan jifa har sai ya san cewa ya taka dutse. Wannan magana gaskiya ce, domin kuwa Kahazib ibn Musaila ya zamo tamkar murucin kan dutse, ma'ana bai fito ba sai da ya shirya. Hakika maso abinka ya fi ka dabara, sai dai kuma komai nisan jifa ai ƙasa zai faɗo. Mu je zuwa, mahaukaci ya hukura, bara mu ga inda za ta kai shi, shin jeji za ta afka da shi ko kuwa cikin gari? Tafiya sannu sannu kwana nesa, sai da Kahazib ibn Musaila da bayansa guda huɗu suka shafe kwana 11 suna tafiya a daji, sannan Suka iso birnin Nurul Jalis. Waɗannan bayi nasa guda huɗu sun kasance waɗanda aka ba su horo na musamman saboda wannan mugun ɗanyen aiki wanda suke son su aiwatar da shi a birnin Nurul Jalis. Guda uku daga cikinsu duk mata ne, na huɗun ne namiji, wani saurayi ɗan kimanin shekaru 25 mai suna Faiz. Faiz ya kasance kyakkyawa mai kyan siffa, sannan yana da matuƙar wayo da hikima da iya shirya zancen ƙarya da daɗin kalamai. Idan yana magana sai ka rantse wani babban waliyi ne saboda taushin harshe. Su kuwa waɗannan bayi uku mata sun kasance kyawawan 'yan mata masu tsananin kyawun diri, kuma a cikinsu babu wacce shekarunta ta gaza 18. Waɗannan 'yan mata sunayensu shine Sharifat, Laila da Izaima. Gaba ɗayansu sun ƙware ne a fagen iya kisa da iya yaudarar ɗa namiji zuwa ga hanyar halaka. Shi dai Faiz ya zo ne a matsayin babban ɗan Kazib ibn Musila. Sharifat, Laila da Izaima kuwa gaba ɗayansu ƙannan Faiz ne, kuma a matsayin saƙo da saƙo suke, wato wannan na bin wannan, ma'ana bambancin shekara ɗaya ɗaya ne a tsakanin 'yan matan uku. Kazib da iyalansa ba su shigo cikin birnin Nurul Jalis ba sai da tsakiyar rana, kuma ta cikin kasuwa suka ratsu, kowa na kallon su. A wannan lokaci Kazib ya yi shigar kamala da ƙaton rawani da alkyabba, wato irin shigar da shehunan malamai suka saba yi. A cikin keken dokin da yake zaune kuwa a gabansa tarin littattafai ne na addinin musulunci birjik da yawa. Faiz na zaune a kan ɗaya daga cikin dawakan da ke jan keken dokin. Su kuwa su Sharifat suna zaune tare da Malam Kahazib a cikin keken dokin, sun yi shigar baƙaƙen kaya, sun rufe fuskokinsu da mayafi. Ko da aka iso bakin waɗansu rumfunar kasuwa inda ake siyar da abinci da abin sha, sai Faiz ya tsaye da keken dokin. Tsayuwarsu ke da wuya, Kazib ya fito tare da 'yan matan uku. Ai kuwa suna fitowa sai suka yaye mayafan fuskarsu da nufin su ga gari. Kuma suka shiga gyara suturar jikinsu, amma a fakaice suna nuna surar jikinsu ne. Nan fa shaiɗan ya fara aikinsa, domin tuni wasu daga cikin jama'ar gari sun kasa ɗauke idanunsu daga kan kyawawan 'yan matan uku. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya bazu cewa ga wani baƙon babban malami ya shigo cikin birnin Nurul Jalis tare da kyakkyawan 'ya'yansa 'yan mata guda uku na gaban kwatance. A nan ne dai Kazib da iyalansa suka shiga cikin ɗaya daga cikin rumfunan kasuwar, aka yi musu shimfiɗa suka zauna, sannan aka kawo musu abinci da abin sha, suka fara kimtsa kansu cikin natsuwa da tarbiyya irin ta addinin musulunci. Lokacin da labari ya riske Sarki Ubaidu cewa ga wani babban bakon malami can ya zo tare da iyalansa, sai ya tashi wasu fadawansa guda uku ya ce su yi maza su je kasuwa su tare bakon malamin, kuma su yi masa bushara cewa sarki na gayyatarsa a fada. Cikin hanzari kuwa fadawan uku suka ruga zuwa kasuwa, inda suka iske har Malam Kazib da iyalansa sun soma cin abinci a rumfar kasuwa. Nan take fadawan suka isar da saƙon sarki ga Malam Kazib. Yayin da Malam Kazib ya ji cewa sarki na gayyatarsa zuwa fada, sai hankalinsa ya tashi, ya dubi fadawan ya ce, ku je ku ce da sarkinku na yarda zan zo fadarsa, amma ya kiyaye kada ya sauke ni da koda ruwan sha ne na talakawa, kuma kada a taɓa komai na baitulmali saboda a kyautata mini, domin ina tsoron ranar da Allah zai tuhume mu ni da shi akan laifin taɓa dukiyar da ba tamu ba. Cikin rawar jiki fadawan uku suka koma suka sanar da Sarki Ubaidu abin da bakon malamin ya faɗi. Kurji wannan batu sai Sarki Ubaidu ya murmushi kuma ya miƙe da farin ciki ya ce, hakika irin waɗannan malamai ake buƙata, masu imani da tsoron Allah, domin da su ne za a yi koyi a samu rabauta. Bayan kamar rabin sa'a sai ga Malam Kazib tare da iyalansa sun iso fadar Sarki Ubaidu. Ko da zuwansu sai Sarki Ubaidu ya miƙe tsaye da kansa ya tarbe su. Kazib ya rungume Sarki Ubaidu cikin tsananin farin ciki kamar wanda ya daɗe bai ga ɗan uwansa ba. Bayan ya yi masa marhaban sai Sarki Ubaidu ya sa aka shigar da su Sharifat cikin gida wajen matarsa Badi'atu. Sarki Ubaidu, Kazib da Faiz kuwa suka zauna a nan fada aka gaisa sosai. Sannan aka shiga hirar duniya inda Malam Kazib ya gabatar da kansa ya ce shi sunansa Imrana. Wannan saurayi kuwa babban ɗansa ne, sunansa Faiz. Malam Imrana ya ci gaba da bayani yana mai cewa, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ni mutumin wani birni ne da ke can ƙasar Misira, kuma ban bar gida ba sai domin yaɗa addinin musulunci ga waɗanda suka jahilce shi. Yayin da Sarki Ubaidu ya ji wannan batu sai ya ji ƙaunar Malam Imrana ta daɗa shiga cikin ransa. Cikin alamun damuwa ya dube shi ce, Ya kai wannan malami mai daraja, shin ina mahaifiyar 'ya'yan nan naka take? Ko da wannan tambaya sai Malam Imran ya sunkuyi da kansa kas, bai ce komai ba. Daga can kuma sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sarki Ubaidu kenan. Yana damar gabatar da wannan tambaya. Har ya ce, "Ka gafarce ni ya kai wannan malami, hakika inda na san cewa wannan tambaya za ta sosa maka zuciya da ban yi maka ba." Malam Imrana ya murmushi gami da dafa kafaɗar Sarki Ubaidu ya ce, "Kar ka damu ya kai wannan sarki mai adalci, hakika ba ka yi laifin komai ba don ka yi wannan tambaya a gare ni, amma ka tambaye ni wani labari ne wanda ya tuno mini da baya, wanda duk sa'ad da na tuno da shi sai na zub da hawaye domin na yi babbar asara wacce har abada ba zan mai da gurbinta ba. Lallai in dai muna tare wata rana za ka ji labarin wannan babbar asara da na yi. Amma yanzu dai mu bar wannan magana ya kai wannan sarki. Ka yi sanin cewa babban dalilin da ya sa na kawo ziyara zuwa wannan birni naku shine na samu labarin irin gwagwarmayar da ka sha da gagarumin yaƙin da kuka yi da manyan ƙasashen arna guda uku suka zo muku da yawa ninkin ba ninkin ɗin adadinku, amma sai gashi Allah ya nuna hukuncinsa ya ɗora ku a kansu kun sami nasara. Wannan ya tabbatar min da cewa akwai ƙarfin imani a tare da ku, kuma kuna da burin ɗaukaka kalmar Allah. Bisa wannan dalili ne na ga ya dace ni ma na zo na bayar da gudunmuwata a wannan gari naku mai albarka." Sa'ad da Sarki Ubaidu ya ji wannan batu sai ya ƙara aminta da Malam Imrana.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.